Sai gashi shi wannan jagora yana ce musu, ai mu tsarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaddara ce, kaddarar ma mummuna ce ta same mu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Ibrahim Tahir Kadimi, wanda aka fi sani da Ibrahim Iyayi.
To, me ke tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni shine koke da al'ummar ƙaramar hukumar Gaya suka wakilto ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC da kuma al'ummar APC na ƙaramar hukumar Gaya. Koke ga mai girma gwamna, gwamnan talakawa, gwamnan Allah, gwamnan jama'a, gwamna mai jin koken al'ummarsa. Sannan koke ga shugaban jam'iyya da jam'iyyar APC ta jihar Kano, Alhaji Haruna Doguwa, mai tausayi, mai kula da abin da al'umma suke so, wanda shi suke kai. Wannan shine dalili na zuwa nan akan abin da ya faru, musamman akan ɗan takara ko tsaida 'yan takarkari da aka yi mu musamman a ƙaramar hukumar mu ta Gaya, wanda aka ɗauki ƙwarya aka sanya ta ba a gurbinta ba, wanda al'ummar ƙaramar hukumar Gaya, ɗan majalisar su na jiha ɗansu ne, aminin su ne, abokin mu'amalar su ne, suna jin daɗin mu'amala da shi a koda yaushe. Yana tare da su gidan suna, yana tare da su gidan aure, yana tare da su wajen jiya, wajen dubiya, asibitoci da gidaje, yana tare da su a wajen harkar murna ko wajen jaje. Wannan ya kasance waɗansu mutane tsiraru waɗanda suke kallon kansu a matsayin su ne shugabanni ko jagorori dan abin da yake ƙashin kansu, ba dan abin da yake ƙashin shugabanci jama'arsu ba, suka yi wani abu ƙudindine wanda yake sunansa ƙudindine, suka kai wa mai girma gwamna a matsayin warwararren abu. To mai girma gwamna, mun imani gwamnan talakawa ne, gwamna ne mai jin koke, ya san cewar idan ya san abin da aka yi ƙudindine ne, ba zai yi amfani da shi ba. To mai girma gwamna, muna kiran ka, muna kiran jam'iyya da duba halin da al'ummar ƙaramar hukumar Gaya suke ci. Yan sun tsaya cak, APC ƙaramar hukumar Gaya ta tsaya cak. Ga mutanen da suke cewa su jagorori ne, amma sun rasa ta inda za su bullo wa al'umma 'yan dangwali, su je su nemi alfarmarsu ko su nemi zaɓen su, sun kasa. Sabida me? Sabida sun san cewar al'ummar ƙaramar hukumar Gaya, APC ƙaramar hukumar Gaya ta ɗan majalisar jiha ce, ma'ana ɗan gado Alhaji Abubakar Ɗanladi Isa.
Hakan yana nufin jam'iyyar ta kuma ta tsayar da wanda kuke so ku zaɓa ba ne?
Eh, haka ne mana, wasu haka ne. A jam'iyya an ba ta a kudindine, dan ba na zargin shugabancin jam'iyya na jiha, ba na zargin gwamna. Waɗansu mutane da suke kansu kiransu jagorori suka yi abin da suka yi a ƙaramar hukumar Gaya, suka raba da ubanmu, jagoranmu Abdullahi Mahmudu Gaya, wanda yake yadda da cewar ya goya ɗaɗan halak Alhaji Abubakar Ɗanladi Isa, suka raba da shi, suka bashi abu a kudindine, suka cutar da al'ummar kamar hukumar Gaya, suka yi abin da suka yi, wanda shi a yanzu zancen da ake yi, Abdullahi na yi imani da cewar wannan abin bai masa daɗi ba, kuma ya yi yana cikin da na sanin cewar an ci amanarsa. Su jagororin, albishirinka, cikin jagororin da suka yi wannan abin, suka bai wancan wanda suke ganin cewar shi ne ƙayar da suka ɗauko suka sa a jikinsu, ko namar da suka ɗauko suka yi tun daga yanzu ke harbin su. Ɗaya daga cikin jagororin, in hali zan zo faɗi waye ɗaya daga cikin jagororin, akwai shugabannin jam'iyya na mazaɓu da sallah sun zagaya suna gaishe da jagorori, sun nemi cewa shugabannin jam'iyya za su je su gaida ɗan takarar da iwaye tsinci kansa a ɗan takara yanzu, amma tun daga yanzu yana ɗan takara ta ice ba zai gansu ba. A yanzu yana ɗan takara bai zama ba, ta ice ba zai gansu ba. Sai suka kai koke ga wani jagora cikin jagorori waɗanda su suka yi wancan kudindinin, su suka yi wancan kunshin, amma sai gashi shi wannan jagora yana ce musu, ai mu tsarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaddara ce, kaddarar ma mummuna ce ta same mu, ce mun yi abu, mun yi abu, mun dawo muna da na sani, amma mun san da cewar Wallahi ba komai ya same mu ba, haƙƙin al'ummar ƙaramar hukumar, 'yan ƙaramar hukumar Gaya ne. To muna mai kira a gare da gwamna da ya duba wannan al'amari, ya ceto al'ummar ƙaramar hukumar Gaya su dawo, numfashinsu ya dawo daidai, ya koma ciki, numfashinsu yana ƙirji a yanzu. Da ƙarshe ina kira ga mai girma gwamna, gwamnan adalci, ina kira ga jam'iyya da ta duba koken 'yan ƙaramar hukumar Gaya, ta dawo mana da takara da sanya ƙwarya a gurbinta, wanda wannan abin zai dawo da hankalin mutanen ƙaramar hukumar Gaya, numfashin su dawo daidai. Sannan wannan abin zai sanya jam'iyyar APC ta koma ƙanshin ɗan goma a ƙaramar hukumar Gaya, zai sa a ci zaɓe tun daga sanyin safiya. Amma wancan shirin wallahi zai haifar da ɗa mara ido. Ba wai kuma muna nufin cewa abin da aka yi ɗin ba daidai ba ne, gwamna shi a wajensa daidai ne tunda ba shi aka yi. Amma da su waɗanda suka yi, su da kansu sun yarda da cewa ba su yi daidai ba, ba su yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gaya daidai ba, ba su yi wa al'ummar Gaya adalci ba. Assalamu alaikum. Allah ka ba mu ikon sa, Allah ka sa gwamna ya ji wannan koki, Allah ka sa gwamna ya kallace mu da idon basira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.